Ranar kiyama, sannan ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai tsanani ranar kiyama. To shin yanzu saukar da tufa ya ja ƙasa laifi ne? Laifi ne, laifi ne. To amma hadisan da suka zo akan maganar saukar da tufa suna da yawa, domin akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma asfala min al-ka'abaini min al-izari fa finnar. Da abin da yayi kasa da idan kafa na tufafi, Annabi ya ce yana wuta. A wancan hadisin kuma ya ce man jarra sawbahu khuyala, duk wanda ya ja kayansa a ƙasa dan girman kai. Kaga hadisi biyu. Sannan ga hadisi wanda ya zo a aikace cikin rayuwar Sayyidina Abubakar Siddiq. Wancan ayar da aka saukar da ita, wa thiyabaka fatahhir, kayanka ka tsarkake shi. Haka ne, ka tsarkake kayanka. Aka ce Annabi ya kasance a lokacin farkon a jahiliya mutane sun kasance suna jan kayansu. Sai da aka saukar da wannan ayar, sai Annabi ya yi umarni da mutane su yayyanke kayansu domin su tsarkake kayansu daga ya ja ƙasa. Wa thiyabaka fatahhir. Sannan Abubakar ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kayana suna jan ƙasa, saboda Abubakar bai da kiba, ba mutum ne mai kiba sosai ba. Ka san mutanen da ba su da kiba, kaya jikinsu baya riƙe kaya yadda ya kamata, koko baya riƙe kaya. Sai Annabi ya ce innaka lasta, wato ainihin ya ce kai ba mai jan kayan dan girman kai ba ne. Kaga Abubakar ne aka ma'uzuri. Da haka wasu malamai suke fassara hadisin kan cewa a wanda bai ja dan girman kai ba ne, wanda ya ja dan girman kai shine darkon azaba ke tabbata akan wanda kasa kayan shi ya sauka kasan kafa. Suna nufin wanda ya haka dan girman kai. To idan mutum bai yi dan girman kai ba fa? To wannan malamai sun yi cece ku ce akai. Sai aka ce to ai ga Sayyidina Abubakar, shi kuma an mishi uzuri. Sai aka ce to shi Abubakar Annabi ya mishi uzuri, kai wa maka uzuri? Kaga uzurin yana kan wani ne? Annabi bai ce duk, a'a, kawai Abubakar ya ce kai din, ya ce kai ba mai yin dan haka ba ne, kai kana cikin lalura ne. To kai fa? Wannan yake nuna akwai illa sosai, alama ce da yake nuna girman kai mutum ya ja tafan nasa. To amma abin mamaki, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa idratul mu'min ko idratul mu'min nisfu saqain, kayan mumuni ya zama rabin kaurinsa. Annabi ya ce idan haka ta gagara, ya kai ta idanuwan kafa. To amma sai ka samu jahilai daga cikin yan bida'a, me yasa suke suka wannan sunnar? Ko mu ce yan bida'a kawai, me yasa suke suka wannan sunnar? Za ga idan sun tashi zagin Ahlus sunna, babban abin da suke hara shine wandunansu. Bayan kuma ai yana daga cikin sifa daga cikin sifofin wa hatta shehun su Shehu Ibrahim Inyas ya kawo cikin littafin Firiya da tafsir a ƙarƙashin wannan ayan fasiya baka fadahir, a tafsirin sa yake cewa Annabi ya yanke kayansa ya dage shi. To me yasa ga malamin sa ya kawo cikin littafin sa kuma ya tabbatar da haka, kuma ya yi umarni ma mabiyansa sai haka, me yasa jahilai daga ciki suke sukan haka, suke danganta mai yawan haka da dan ta'adda? Kaga wani izgilancin an yi shi sai ka rasa da me za ka kwatanta shi dan mutum ya sifanta da sifar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sifanta da ita. To dai mumuni dai abin da ake so, ko da kayanka misali kila ya wuce idan kafa, amma dai yi ƙoƙari kaka taka shi. An gane ai, yi ƙoƙari kakka bari ka riƙa taka, dan takawa ai kazanta ne, dan zaka tako da ka tako bola ka waye kuma ka shigo masallaci. Ko kuwa kaga wani ya zo ya ta kakkabe kasan da ya tattako, wandan kaga duk ya ciccinye saboda takawa. Wannan duka yana daga cikin wayanda ake magana, kuma yana kawo azaban kabari kamar yadda malamai ke faɗa. Wannan yana daga cikin bayanin da yake cewa mutane uku ba zai Allah ba zai kalle su dan kiyama ba, sai ya fara kawo al-musbil, shine mai jan tufansa, wal.